A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙo Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya kare mu da dukkanin sharri, ya haɗa mu a cikin alkhairi. Amin summa amin. Yan uwa masu daraja, na yi muku alkawari kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu cika wannan alkawari. Alkawarin da muka yi muku shine akan abin da ya shafi wannan ɗan ice mai albarka, ice mai daraja, wanda sanin sirrin abin da ke cikin shi sai Allah, sai kuma waɗanda suka yi bincike matuƙa gaya a kan shi suka gano abin da suka gano su faɗa a yi amfani da shi. Wata jami'a ce a dunƙule, wani ice ne, jami'a ce ita kanta zaman kanta, wanda abubuwan da ke ciki ina gaya muku sai Allah. Wani ice ne wannan? Shine icen ararraɓi, wasu kuma su ce hannu. Ɓangaren Katsina in ka je da yadda suke kiran shi. Wannan ice, yan uwa, a riƙe shi da kyau, a sassaƙo shi, a shanya shi ya bushe, a yi garin shi, a ajiye a gida. Duk kowace irin lalura ce take fama da kai, insha Allahu rabbi, ararraɓi hannu akwai hanyoyin da za a bi a yi amfani da shi kuma ya amfane ka, ba kai kaɗai ba, in kana da 'ya'ya, in kana da mata, duk zai amfane ku. Mu a ƙasar Hausa mun taso da wahala ka shiga gida ka ga babu ararraɓi, zai wuya. Iyayenmu da kakanninmu kana shiga daga an ce wani ɗan jikin shi ya yi kaza ko ƙuraje kaza ko wani abu, za ga an ce ku ɗauko mun, zai ga an jiƙa an ba mutum ya sha. To mu yanzu mun waye, wata wayewa da ta same mu, Allah sauke irin wannan wayewar. Akwai cututtuka haka na fata, yana amfani da cikin jiki, yana amfanin fata, yana amfanin jini, yana amfanin jijiya, wallahi ararraɓi. To za mu ɗauki fannin abin da ya shafi ɓangaren fatar jiki. Saurara da kyau, idan kana cikin waɗannan abubuwan da za a lissafa, ko kina cikin waɗannan abubuwan da za a lissafa, to sai ki saurara da kyau. Magani zan haɗa muku a haɗe, ku je ku ɗauka ku riƙa amfani da shi, kuma ba mai wuya ba. Abin da ake so kawai shine idan kai ɗan ƙauye ne iri na, ka san icen, in ma baka sani ba ka tambaya a nuna ma, ka je ka sassaƙo, ka busar da shi, ka daka shi ya zama gari. In a cikin biranenmu ne, ka ce ma mai magani, mai sai da garin magani, don girman Allah ya baka ararraɓi. Kawai abin da za ka ce masa kenan. In dai musulmi ne, ka ce masa don girman Allah, ina haɗa ka da girman Allah, ka bani asalin ararraɓi, kuma ka gaya min nawa ne in baka, in gari ne ya baka, in sassaƙe ne ya baka. Mai fama da waɗannan cututtuka, na farko, ƙyasfi. Ƙyasfi wasu irin ƙuraje ne masu faɗi da suke fito ma mutum, wasu fito mai a fuska, wasu fito mai a ƙirji, wani a baya. In dai ka san me wanda yake da ƙyasfi shekara da shekaru ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to saurari bidiyon nan. Maƙero. Maƙero wata cuta ce, ita ma yanzu ba a cika yin ta ba, take fitowa a kai, ko ta fito a gemu, ko ta fito a fuska, ko ta fito a ƙafa. Haka take fitowa kaɗan, te ta yi, te ta yi, sai ta faɗi. Maƙero kenan. To idan kana fama da maƙero ka saurari wannan. Ƙazuwa, ita ma ƙazuwa yanzu an rabu da yin ta, saboda ina ga maybe ko tsafta ce yanzu ta yawa. To idan ma dai ka ji mai ƙazuwa, ko a makarantar allo ne ka ji yara suna ƙazuwa, in malamin makarantar allo ne kai, dan a nan aka fahimta, ka samu garin ararraɓi, za a gaya maka yadda za ka yi da shi. Ƙurajen aski, irin masu Ba sa warkewa. Su ƙi warkewa, mutum ya ta fama. Ka haɗa wannan garin ararraɓin da abin da za mu gaya maka. Pimples, ƙurajen fuska su yi daɓa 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 daɓa. Ka ga mace tana ta fama da magunguna kala kala. Abu ƙi ya ci ya ƙi cinyewa. A yi amfani da garin ararraɓi da abin da za mu faɗa muku. Duk wanda yake fama da waɗannan abubuwan, garin ararraɓin shi za a samu. In yana guroji guroji, a samu a tankaɗe shi ya laushi. Sai ka samu cokali ɗaya ko biyu, ya danganta. In ka kwaɓa shi, za ka aje shi iya inda ya ƙare, iya samun sauƙinka, iya inda za ka ƙara haɗawa. In ka ɗebo cokali ɗaya babba, sai ka zuba. Akwai mai da muke siyarwa wanda muke haɗawa, mai na zafi. In kana buƙata za ka iya siya ka haɗa da shi. In ba ka buƙata za ka iya siyan man shafawa, ordinary man shafawa, Vaseline, kar ya ma maku wahala, kuma haɗa da Vaseline kawai sai ka kwaɓa. Idan maƙero ne shi, ƙa'ida shi yana kankara ne, yanda ka san kanta haka yake. To sai an goge shi, wannan garin ya fita. Kullum da safe sai a riƙa shafawa. Da daddare za a kwanta sai a shafa. Bi iznillahi rabbi, in ka bashi kwana 14 za ka ga ya mutu. Mai ƙyassi wanda yake fitowa. Kin gama komai, kin gama komai ko ka gama komai, in a fuska ne, in a baya ne ka bayar. Kafin ka kwanta a dangwalo duk a shashafa maka. Suka ce wata ɗaya za ka yi. Bi iznillahi rabbi sai ka ga yanda wannan ƙyassin zai fita a jikinka. Ƙazuwa ita ma idan aka faffashe ta aka wanke ta, sai a ɗauko sai a shashafa. Sati 2 in Allah da ya warke. Ƙurajen fuska haka, in mace za ta kwanta, in namiji ne ma haka zai shashshafo, ya shashafa ya kwanta, da safe ya sa ruwan ɗumi ya wanke. Ƙurajen aski su ma haka, in mutum zai kwanta ya ɗebo ya shashafa ya shashafa ya kwance shi, da safen Allah ta sa ruwan ɗumi ya wanke. Bi iznillahi rabbi sai kun nemi waɗannan cututtukan kun rasa. Kun ga dai simple abu mai sauƙi, garin ararraɓi, garin hannu. To Allah ya ba mu ikon gwadawa. Ba na manta wannan maganar, in ka gwada ka ga yayi, ka sanar da al'umma annabi su ma su gwada. Shine riba ta, shine ribar ka. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.